Suna gano matar da ya kamata ta aura, na ɗaya da kallon gidan da ta fito.
Ɗaya kenan.
Duka ɗan adam zai iya kuskure, zai iya zamiya. Idan yana da mafaɗa magana, ka rage wa zamiyarsa da tuntuɓansa kaifi. Maganar wa yake ji? Kai yanzu da ba za ka gidansu ba, ka haɗu a makaranta, ka kula da yadda take yanke hukunci. Ka kula da yadda take yanke hukunci a soyayyarku da tafiyar aurenku. Za ka gano tana da magabata ko 'yar kanta ce. Na biyu, ka kula da gayanta. Duk wacce ta cika kwalliyar tsiya, wallahi ciki da tsami ne. Ba kasafai suke iya zama kuma masu lura da dolar rayuwarsu. Akwai gaye, akwai tsafta. To ka kula, mace mai tsafta ita ce mace a matsayin uwa. Amma mace 'yar gaye gaye, ta yi minti 40 a banɗaki, ta yi minti 40 a gaban madubi, ta yi minti 40 tana selfie, minti 120, awa 2. Dan Allah, yaushe za ta shirya yara su tafi makaranta?
Ƙwarai abu. Saƙon ya fito.
Ka fahimci azanci na? A wayarta tana da selfie guda 1000. Haba malam. Wala bincike aka yi fa na masana. Yawan ɗaukan kai hoto alamun taɓuwar hankali ne, psychological imbalance.
Yawan ɗaukan hoto.
Ɗaukan kanka ba. Zuciyarka ce bata gansu ba, kana so ka ga waye kai, ka murguɗa nan, ka lankwasa nan, ka ba mace alaman mace na gari ba ne. Sannan na uku, alaƙarta da addini. Addini yana ɗaya daga abin da yake saita mu, yake ko da ka ga mai addini mai munanan ɗabi'u, wallahi da bai da addini sai sun ninka haka. Allah ya lissafo su munanan ɗabi'u, daga ƙarshen su sai ce illal musalli, sai dai masu sallah, su ne ba sa wancan mummunan al'ada. As-salatu tanha anil fashai wal munkar. Alaƙan mutum da addini yana ragewa. Ko da ka same shi da mummunan ɗabi'u, to wallahi da ba addini sai sun ninka haka. Kuma ko da ya zama mai kyakkyawan ɗabi'u, inda addini sai sun ninku haka. Abubuwa guda uku kenan da zaka kalla. Sannan sauƙin ra'ayinta. Akwai yarinyar da shekara 1000 in kun samu saɓani, sai dai ka bata haƙuri.
Ita ba ta
Sai dai ka sauko a daina. Amma in ka hau sama, za ta hau matattakala ta biyu. Ita za ka ɗauka a matsayin wacce za ta yi ma biyayya, wacce za ta tarbiyyanci 'ya'ya. Ita za ka ɗauka tun kan wani mu'amala aure ta shiga tsakaninku, wanda shigan mu'amala aure tsakanin ma'aurata yana sawa ɗabi'u da yanayin mu'amalar su ya canja. Na biyar da za mu tsaya a kai, kansu ce mun matsa musu mata, shine yadda take ɗaukan mas'uliya and responsibility, nauye-nauye. Akwai wacce za ka ji yarinya ce fa take gaya mata, ta ce ita wallahi ba ta taɓa wanke-wanke ba, kuma irin 'yan gidajen mu ce. Aka ce to ya ake, baban mu ce take.
To kaga bata iya a gidansu, yaushe za ta iya a gidan miji?
An ce ta samu kofi guda biyu na ruwa, ta je ta ciko kofukan da ruwa. Abinci ba Indomie fa, irin taliyan yara aka ce, ya ce mijinta dafa. Ashe abinci ɗaya aka koyo mata dab da biki.
Menene?
Shine ta yi wa ƙawarta waya, ya zan yi? Ta ce ki samu kofi biyu na ruwa. Sai ta ɗebo kofuka biyu da ruwa ta ajiye. Ta ce sai ki zuba shinkafa. Ta ce a ina? Ta ce a cikin ruwan, a kowane kofin. Ta ce to da matsala, zan zo. To gwaranci. Sannan mu kula da hankalin yara. Akwai wacce za ka gani doluwa ce. Wallahi da yawan iyaye suna packaging. In suka san 'ya'yansu dolaye ne, ba su da training ɗin aure, sai su yi musu packaging na kwalliya da gaye-gaye. Ka ganta tana tafiya kamar amoyi ba za ta karye. Tabarakallah. To wallahi in ka samu zaka ga empty ce. Da za ka zo mata da wani issue da zai ɗan hargitsa ta koya kuka ta sa. Sai ka janye issue n ka da lallashi. Ba ta da shaja'a da gogewa. Ba ta da kaifin basirar gane abubuwa. Da yawan maza suna rushe aurensu a irin wannan gaɓar, saboda ba su kiwaci hankalin matan da suka aura ba.
Gaskiya ne.
Sai ya zama ya zo yana mata zance da manyan baƙi ko kurman baƙi mara ɗigo. Ka san da In za a yi rubutun Larabci, bismillah ba ɗigon ba ɗin.
Ta kuma ba ta ɗauka. Ba ɗin.
Ar-Rahmanu Ar-Rahim ba ɗigon ya'un ɗin kuma ba wasali. To Allah ya tuwa ta ɗan Fulani ya ce ta ƙarera dai ko da shehun Barna zai buga. Ya ce amma shaci faɗi shi wallahi ba ruwansa da ita, wai hadda ko karatu ba wasali, ya ce shaci faɗi. To da yawa akwai wanda ba mu kiwace hankalinsa. So wannan budurwa ce, in ta burge ka, ba na umarni da yaudara, ku yi soyayya ba ma ta aure wace.
Na matan za a yi kenan.
Wallahi da miji da namiji ya zo da sunan son ki, kin ji alamar zai aure ki, duba responsibility sa. Ba ne wasu Zahraddini talla, amma duk wanda ya aure ya riƙe shekara 10 ya ci qualifying.
Malam, kamar ya baka mana talla.
Ya bana so a ce ai yan mata su ce gara ku.
A to ai ya za a yi?
Amma ka duba, ba lallai sai da aure ba. Duk namijin da ya zo aurenki, na farko ki duba ya yake iya ɗaukan nauye-nauye, yana iya ɗauka. Gidansu, ya mu'amalarsa da gidansu, akwai nauyi na yau da gobe da yake iya ɗauka. Ko ke ce kawai kyanki da ƙanshin turarenki da kwalliyarki da shauƙi na so na matakin farko yasa kike iya morarsa. Ke ma idan kika sane za ki koma. Iyayen da in ɗansu ya zo aure suna yi masu wannan gwajin. Wani a nan garin Kano ya matsa a kai ma kuɗi, sai uban ya siyo raguna biyu ya bashi kiwo. Tun bayan ƙaramar sallah ya ce sai babbar sallah zan yanka. Ya ce zan yi, ya ce in kai zan ma aure. Ya tanaji buhunan shinkafa, abincin dabbobi da komai, ya tanadi yaro, ya ce a'a, so nake ko ruwa kan wani ya ba su sai.
Shi zai bayar.
So nake sharar turken kai za ka. Da ya fara ya da ya ce baba zan sai da su. In sallah ta zo duk tsadar rago zan sai ma. Ya ce to ba za ka iya riƙe aure ba.
Tunda an kiwace hankalinsa.
Wannan shine Wata za ka ajiye da take buƙatar ka a koda yaushe. Ba iya ci da sha take so ka tara mata. Sai da hayyacin sai ce baba zan yi. Yana gidan bar sai ya tuno da dabbobin nan sai ya fito. Da ya aure sai ya saba da jin ƙorafin matarsa. Amma da yawa suna marin amarya a wata biyun farko ko uku. Saboda bani bani ba saba da ita ba. Wani zai taso a fusace, duk abin da ta buƙata an ce wai ba gishiri, sai ya siyo ƙaramin buhu. Sai da ya gama tanadin duk abin da ta faɗa sai ta ce ba fulawa, sai ta ce babu kaza, sai ya fara zage-zage yana kai duka. To ki kiwaci hankalinsa, zai iya riƙe auren ko san auren yake. Sannan na biyu shi ma ki kiwaci addininsa. Da yawan mata suna shiga bala'i bayan aure. Maza su zo su neme su do ta mu'amalar da ba irin ta ce mu'amalar da shari'a ta yadda a yi tsakanin ma'aurata ba, saboda ba shi da addini. Jin daɗi da morewa ya ɗauka. Wani ya zo ya kwaɓa auren ya lalata shi, ku haifi 'ya'ya ba na halal ba saboda ba shi da alaƙa da addini. Wani rigima ta taso muku kan a ja aya ya zagi malamin, ya zagi mai abin da ake karanta saboda jahilci. Ki zaɓi mai tsoron Allah, wa fa alaiki bi zati din. Sannan na uku, ki kula da ɗabi'unsa. Akwai mai ɗaukan ɗawainiya, mai addini, amma yana da fusata da wuri, yana da munanan ɗabi'u wanda da ba dan yana da addini ba da Allah ya san inda zai tsaya. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce idza atakum man tarzawna dinahu wa khulquhu fazawwiju. Idan wanda kuka yadda da addininsa ya zo da ɗabi'unsa to ku aura masa. Ya bambanta tsakanin addini da ɗabi'a.
Ɗabi'a.
Ki kula da ɗabi'ar mutum. Wata ta kawo ta zo neman shawarar ma'aiki gun aure. Ai dukkan waɗanda ta kawo sunansu sahabbai ne. Amma annabi da me yayi hukunci? Da hulk da ɗabi'unsu. Wata ta kawo mijinta ta ce ita ba ta ƙaunarsa, a raba aure. Ta ce ba na zarginsa a addininsa, amma ba zan iya mabiyayya saboda ɗabi'arsa. Ki kula ƙazami ne, ki kula kaza ne, duka idan kin gano ba korarsa yake, ki ga za ki iya zama da mai wannan.
Wanda shi iyaye suke kalla suke gina Suke gina auren.
Shi suke kalla. Wallahi akwai ƴarsu da zai akwai wanda ya taɓa bani ya. Allah ne bai abin ba. Amma ɗabi'ar ƴar ya faɗa. Ya ce tana son kaza, tana son kaza, za a iya samu abunka.
Akwai iyayen da haka suke.
Tunda kiwatar hali ake.
Kiwatar ɗabi'ar 'ya'yan suke. Wani ya ce me yasa ake auren iyayen da yake zama ba irin na yanzu ba ne, ba sa bari ɗan ya riƙe, ‘'yar ta riƙe, ta yi boko, idan ta ya buɗe, ta yi mijin littafi a zuciyarta sun fi 10. Sai ka zo ta ce Zahraddini kana da komai sai dai cash. Kuma wannan cash ɗin ya rushe komai da kake da shi. Ciki akwai addini, akwai sana'a, akwai kyawawan ɗabi'u, akwai iyalai na gari. Amma cash baka iya zuwa a sha ice cream sai iya rushe wa'incan abu.